Ga ƙungiyar da ke umarni na ayyukan kyawu, Raudatun Rasula a yage.
Mala, cikin kasidinka akwai alfadagamu.
Alfadgam.
Me kenan alfadagamu?
Mai ƙasaitaccen kyau. Sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Akwai inda kake cewa da sunan Allah sau uku zan kama kafa da mutum uku na yi waƙa Menene wannan uku?
mai sirri uku. Da tsira mai daraja uku nan ga annabi haske mai zuba. Sai ka cika baitin sannan ma'anan za ta fito. Da sunan Allah sau uku. Wato nan kace da sunan Allah sau uku, ka ce bismillahi. Kaga suna ɗaya, arrahmani suna biyu, arrahimi suna uku. Ka yi bismillahi arrahmani arrahim kenan. Bismillahi arrahmani arrahimi shine da sunan Allah sau uku zan kama kafa da mutum uku. Wannan mutum uku shine sayyidina Rasulullahi da Sayyida Fadima da Imamu Ali, ko ka ce sayyidina Rasulullahi da Hassan da Husaini, ko ka ce sayyidina Rasulullahi da Abubakar da Umar, ko ka ce sayyidina Rasulullahi da Aliyu da Uthman. So duk wanda ka ɗauka wannan mutum ukun ya yi maka. To na kama da mutum uku. In kuma ka dawo ɓangaren tasawuf, to ka ce mutum uku, na kama kafa da Shehu Sidi Abdulkadir da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim, wanda nan ne mashayan zuwa hadar sayyidina Rasulullahi. To wannan dai shine zan kama kafa da mutum uku na yi waƙa mai sirri uku. Na yi waƙa mai sirri uku. Wannan sirri uku shi da zan yi magana akan Islam da iman da ihsan. Ka gane?
Eh.
Sirri uku zan yi magana akan la ilaha illallah, la ilaha illa anta, la ilaha illa ana fa'budni wa aqimu salatal dhikri. Sirri uku nan zan magana akan wato ayyukan manzo Allah da zuciyar manzo Allah da ɗabi'un manzo Allah. So duk wanda ka ɗauka sirri uku, zan yi magana akan shari'a da aƙida da haƙiƙa, ko zan magana akan shari'a da wato ɗariƙa da kuma haƙiƙa. To duk wanda ka ɗauka dai ka ce sirri uku, a zan yi magana akan cognitive, affective da kuma psychomotor. Sirri uku zan yi magana akan ruhi da jiki da kuma halayya. To duk shine sirri uku. Kowanne ka ɗauka dai da tsira, wato zan ne waƙa mai sirri uku. To sai ce da tsira mai daraja uku. Nan ne rigima take ko? Da tsira mai daraja uku. To shi kuma shine zaka yi tahiya, zaka koma assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato tsira mai daraja uku shine assalam, albaraka da arrahma. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, shi da tsira mai daraja uku. Wato Allah zaka Ibrahimiya ko zaka ce Allahumma salli, zaka ce Allahumma arham, ka ce Allahumma barik. To wannan shine mai daraja uku nan ga annabi haske mai zuba, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan ba buƙatar tafsir.
Wane mutum? To mala, akwai ta kasida da kai, duk wanda ya saurari kasidar ya san wa aka yi wa ita. Amma kai kuma a ciki baka ambaci sunan wadda aka yi wa ba. Wannan wata kasida ce?
Na gane. Sayyida babba nake nufi cikin baitoci, wadda kowa a gabanta bai zama komai ba. Ina ga in aka ce sayyida, wato na ji nauyi ne in ambaci sunan mahaifiyar shugaba alaihi salam. To Allah ta'ala sai ya ba mu wannan sunan mu kira ta da sayyida babba. Kamar yadda akwai sunan matar sayyidina Rasulullahi ta farko. Wallahi ba wai kaga na kira sunan dole ya ji kasidu, ina ga in dai ba a cikin shugaba Ahmadu ba, to zai wahala a ce ga inda kai tsaye muka ambaci sunan shugaba daga shekara ta 2010 zuwa yau. To kasin da aka yi baya kamar su Alfu Salam, ka iya kama sunan shugaba, amma da wani shuhudi ya bugi zuciyarka sai ga cewa kira sunan manzo Allah hadari ne ba. So duk kawai a samu wani kinaya da za a gane shi ne, tunda shi duk wani suna mai kyau ma nasa ne, ko da da wani yare aka faɗi shi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To irin wannan ne sai daga mahaifiya a zo a ce wance kai tsaye. To Allah sai ba mu sai da babba. Ita kuma mahaifiyar Sayyida Zahar salamullahi alaiha, wato kaga ita ba akwai kasidar ta yi, amma ba a buga ta ba. Sayyida uwar gida ita kuma sunanta Sayyida uwar gida. Na fahimci sai da ke ake zuwa ga shugaba. To irin wannan ne.
Eh, amma ita kaga ai dan a gane dai ita din muke nufi a cikin sayyida babban, ai mun kawo sunan mijinta kuma ko?
Haka yake.
Sayyidi Abdullahi sanni gatan bayi, ƙara yi min izinin ka, ka riga ma kayi. So nake ai wata guguwa ta sabon sauyi a gane inda ba ɗan kuda ba ya'ya ba.
Haka yake. Allah ya gara kusanci.
Ane mutum.
Malam, sau nawa ka je Madina?
Yawwa, na je Saudi Arabia sau 45. Sau 45 yanzu da muke ran da kai. Amma Madina ba san iyaka ba, saboda wani zubin wato kada in muka je Madina muke fara zuwa ba, to za ka dawo Makka, ka sake koma Madina, ka dawo Makka, ka koma Madina. Wani zubin sau uku za ka je a zuwa ɗaya, wani zubin sau biyu. In ta ƙure to shi ne idan muka je Madina muka yi kwanaki mai yawa, sai mu zo Makka mu yi abin da za mu yi kuma sai mu to. To kaga dai ka hau jirgi daga Nigeria zuwa ƙasar, na je sau 45, amma zuwa na Madina la ba san iyaka ba kuma.
Malam, akwai kasidar bayan isar ma'aikin Allah.
Ban ga alkhairi ba.
A cikinta wata tafiya kai yunkura za ka je a gaisar da shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai aka samu tsaiko na jirgi.
Aka samu tsaiko, ai ya fi ƙarfin tsaiko a karwa kala, tashin hankali ne wannan.
To aka samu tashin hankali.
Eh, ai tashin hankali.
Musamman wanda yake jin kasidar ƙarshe ƙarshe, akwai wasu kalmomi da kake faɗa irin yanayin da ka shiga, wanda yake nuna cewa kamar baka taɓa zuwa ba, gashi yanzu ka ce su 45 ka je zuwa Maka kenan, ba ma Madinan kanta ba.
Ai a karwa kallawo.
Wasu kuma a gefe suna cewa to malam ya je ya kuma zuwa, me yasa ba zai ta tura suna zuwa ba?
A'a, ai wasu sun je. Misali, ai akwai sanda a lokaci ɗaya, a rana ɗaya, a lokaci ɗaya aka muke ta umara guda tara a lokaci ɗaya. Amma kuma kaga ai duk ba ni da sauran ba, kuma duk an je a lokacin jama'a mu sun je.
Akwai kasidar ziyara ta 40.
Eh, kaga idan nace kyautar umaran ma hawa ina ka hada din ko an baka wanda aka ban naje ni na hawa naje ko kaga ai sau 29 ana ban na hawa naje, wanda na hau naje. Amma kuma an haɗa kyaututtukan umaran da aka yi min ai sun fi 50 kuma, kaga wasu ne suke zuwa. Eh.
To malam, sai zama na cikin kasidar kana nuna kulafuci kamar baka taɓa zuwa ba. Kullum cikin jaddada wannan zuwan kake.
Haka.
Idan ka je misali ba ka ji cewa ai ka je ƙara dawowa kai?
A to kai da kai sallah azhar, me yasa gobe za ka sake mata? Wallahi gaida shugaba karwa kallahu kai an kai sallah azhar yau ɗin nan, gobe Allah Allah kake wata ta zo ka sake tashi ka gana da ubangijin ka ko?
Haka yake.
To haka yake. Ai ni naje wallahi ko zai ji kawo ban taba zuwa ba. Wallahi billahi alazim, tunda ba a yi ni zamanin sa ba kuma ai ya kamata a ce yanzu wannan da kai nake ba da Allah ba. Yawa yawa, ko ba haka ba, a ce kullum ina gaban annabi, kullum in je jinjina wa mai gida da assalamu alayka ya rasulullahi. Ai kai ina.
Daga cikin kasirin da
Wato lokacin ɗauka ne mutuwa zan yi fa Allah, saboda waɗanda muke tafiyan da su, wato wani ma zai ce in ba za ka je ba to ba zai je ba.
Allahu akbar.
Gashi duk abin da ya kamata ya an yi, kowa visa ta sauka, sai da ka zo airport sai aka ce ai ta kamar sauka. Ko ni ba saba da irin wannan ba, ban taɓa samu aka sai aka tafiya gurin shugaba ba, ban saba ba kawai, ban san lalura ba. Tafiya gurin annabi a komai zai iya faruwa.
Sai a lokacin.
Shi kansa mai aikin faɗuwa yi, saboda ya san wato kirjinmu baya iya jure kowane irin imtihani a harkar manzo Allah, ba za mu iya ɗauka ba. Wallahi tallahi a karma kallahu. So haka muka dawo cikin tashin hankali fa, muka dinga yi wa Allah kuka. Amma da yake almusawwir ne malam, sai da aka kwana 7 sannan ya amsa addu'a. Wallahi malam kai.
Allah ya ƙara kusanci. Malam Baran dan yi ratse ne, wata tambaya da take damun mutane.
Ratsi.
Ana maganar kana bawa 'yan wasan kwaikwayo kasidu suna hawa suna bidiyo ko wane ne. Ka amsa a wasu guraren, mu ma za mu so mu ji me yasa kake haka.
Wato dalilai guda biyu ne. Allah ya sa ku fahimce ni su fahimce ni. Na farko dai dama mun san su ma musulmai ne. Kuma da yawan su masoya manzan Allah ne. Soyayya ta gaskiya, in ka bi mutum za ga da gaske yake ƙaunar manzan Allah. Da gaske. So wani ma abin da zai yi a annabi sallallahu alaihi wasallama sai kaga wanda ya fi shi cin arzikin annabi ba zai wannan abin ba. So da haka kaga ba za ka haramta musu so annabi ba. Ita soyayya wani abu ne wanda wajibin kowa ne ya so annabi. Mutum ya ce mana son annabi kuma sai ka ce a ba za ka so shi ba. Na biyu shine su ɗin, wato a yi haƙuri da kalmar za amfani da ita, Shine wato kamar mota ce mai kai sako. Haka ne. Mai kai sako. Yawwa, akwai saƙon da in ka ɗora wata mota ba za ta iya kai shi ba, wata kuma ka ɗora. Yanzu idan wasu saƙon, misali zan baka, akwai malamin da na sani a Misra, a Masar. Shi in zai je wa'azi baya zuwa gidan TV addini, sai na 'yan sharholiya, saboda su suke buƙatar wa'azi. Ka gane? In ka zo, duk wanda ka ga ya buɗe talabijin ɗin addini yanzu ya tafi yana neman Alfaida ko Alwilaya ko Sunna TV ko Khalifa ko Ihsan ko DTV da alheri a addini ake ko to daman wanda ya damu da addini yayi. Shi shaki yana buɗewa zai tafi na iskanci ne. To kana buɗewa kuma ranar sai ka gan shi yana wa'azi. Kaga wata dai idan mutum 1000 sun buɗe ko 10 ne suka jira ya gama, sai an samu ɗaya biyu waɗanda za su ƙaru kuma su samu shari'a sanadin wa'azinsa. To haka ne irin wannan abu, wani zai je garin ya kalli wata ko ya kalli wani ɗan fim ko wani abu makamanta da ya saba gani, ko kuma a'a, dama shi ya tara fans. To duk waɗanda suke son sa ɗin nan, wasu sun wa addini ko harkar annabi rukun sakainar. To in sun ga wane ne zo saƙon, bari mu saurara. Garin ya ji din kuma sai ya ga wani haske ya bugi zuciyarsa, shikenan. Shi ma mai kai saƙon wani abun bai san me ya kawo ba, kamar yadda mai mota bai san me ya kai ba. To amma a hankali a hankali kuma sai kaga shi ma ya zama harkarsa kenan ko. Yau yana kai kaya, gobe ya kai, jibi ya kai, gata ya kai, har sai far waya ake harkar nan ne, shi ma sai ya fara siya da kuɗin sa yana zuwa yana kai nasa sabon. Wannan shine abin.
Mala, akwai kasidar A Iya Tunaninsu.
Haka.
Ina jin an ce an fara ta ba gama ba, ya take dai wannan kasidar makanta?
Maimunatu kenan ko, labbaiki maimutul ala ki za ta daliyo ta ƙofar su. Haka take yadda ka ji ta a karwa kalla. Eh, saboda zaka ga da yawa, astaghfirullah, ku yi haƙuri, malamai suna ɗauka yi abin da suka sani shine annabi. Yawa, shi ko mukaminsa kullum karuwa yake yi. Wanda ka karanta din shekaran jiya ne, kai ba ma shekaran jiya ba ne, shekara 23 da ya rayu, 13 a Maka, 10 a Madina, ita ce kake ta maimaitawa. Amma shi walal akhiratu khairul laka bil ula tana duna yake a kansa tun kafin kenan a haife ka, wanda ya haifa wanda ya haifi wanda ya haifi wanda ya haifi wanda ya haifi wanda ya haife ka, shi ya wuce inda kake tsammani. Sallallahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, duk bugun numfashi karuwa yake kawai, girman sa ya karu. Bari in baka misalin da ilimi zai gane ko hankali ya ɗauka ko. An ce man ja'a bil hasanati falahu Asharu amsaluha.
20.
Wanda ya zo da kyakkyawan aiki, ya zo da kyakkyawan aiki, to duk wanda ya aikata irin wannan aiki, shi wanda ya ka aikin sai an bashi lada guda 10. Misalin yanzu in muka yi sallar la'asar ko, wanda duk ya koya mana sallah sai an bashi ladanta sau 10 shi. Na'am.
Haka yake.
To kenan duk wanda ya sallar la'asar, annabi na da ladanta shi da shi ya kawo sallah.
Sosai kuwa.
Haka ne ko?
Tabbas.
In mun yi magariba haka, wanda duk ya la ilaha illallah, wanda ya salati ga annabi, duk abin da zaka yi sai Allah ya ninka. Muƙaddara da lada za a biya manzo Allah kenan. Muƙaddara da lada ne. Yau mutum miliyan nawa za su yi sallah? Magana ake musulmai sun haura biliyan 2 a duniya. To kowa ya sallar magariba, lada 10 10 sau biliyan 2, nawa zai baka? Biliyan 20 da wani abu.
Haka yake.
Duk manzon Allah an bashi wannan. Ba fa ne yau ake magana ba. Karni na nawa muke ciki yanzu a karwa kallah? Na Na 14.
Na 14 ne ko?
Karni na 14 muke ciki, shekara 1400 da wani abu, muna fuskantar shekara 1500 ne. Babu ran da ba a bauta Allah, babu ran da ba a dawafi ko sa'ayi ko Safa da Marwa ko sumbatar hajar ko sallah ko azumi ko zakka ko ai duk abin da za a yi. Manzo Allah da irin wannan ladan. To lada nawa yake da shi a lissafa? Na'am.
Ba adadi.
To sai ake so a faɗa ma iya inda manzo Allah ya tsaya, kamar yadda zaka sanar cewa wai ana kai annabi inda bai je ba. Kai waye gaya ma an san ma inda manzo Allah ya je? Shi inda ya fara ma ba a sani ba.
Haka yake.
Bidayatuhu lil mursalina Nihaya.
Nihayatu.
Inda duk annabawa suka tike shi fa dan ne mafaransa a karwakan lawo. Ba so in ba da misalin niyyar da zuciyarta take ji akan bambancin annabi da wanda ba shi ba.
To shi yasa aka rubuta Mahmud tasarrufin halitta kenan.
Tasarrufin halitta, ban san me zan kira ka ba. Kaina ya cunkushe, tunanina Ma ban gane kansa ba ko?
Eh.
Wannan kasidar, wato wata rana ne na siya mota sabuwa daga Mina, sai na kira wani kuma zai canza, zai samu sabbin tayoyi a Kaduna. Ka gane? Da na zo gun sa taya, sai na ga wato kada na bata lokaci a banza. Gaskiya in yabi Annabi da wannan lokacin ka a gama sa taya, tunda ni kaɗai ne a cikin motar. Muna wani gidan mai, sun zo da tayoyi da injin da za a sa da komai. Sai na koma gefe, na ɗauki da duma ta, zan fara da kasida. Sai to me zan rubuta? Na yi in tuna me zan rubuta, kawai sai kaina ya cushe, sai ni amfani cunkushe wanne ya amshi. Ban san kaina ya cunkushe. Ka gane? Muhammadu sarrafin halitta, sai cunkushewar sai ta zama ita ce mabudin kuma. Toshewar basirar da ta zo min sai zama shine mabudin kawai. Ban san me zan kira ka ba Annabi. Kaina ya cunkushe, tunani ya ban gane kansa ba ko? To ina yin baiti ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai Allah ya wani baiti wai in faɗa daga waradin da ba a hana mai tafiya ya je gaba. To nan da nan kafin a sa taya, Allah ta'ala ya gama kasidar. Shine tasarrufin halitta
Na'am. To a cikin takun guda zai kana cewa ya jigon girgijen jamalar
jajircewa baja gaba ba. Jigon girgijen jamalar jajircewa.
Ya kake samu irin wannan kalmomin a jera wannan?
Wallahi ban sani ba. Na gaya maka, wallahi ban sani ba, karwa kallahu.
To malam,
Ni ba da wani ƙoƙari fa.
To ga lokaci.
Amma ni ka san jigo, kuma ka san girgije, ka san jamala, kuma ka san jajircewa. Wato mutum jajircewa zan fara ɗauka. Ko? Wato ka ɗauki kalmar jajircewa, wani abu ne da mutum zai yi wani masifar ƙoƙarinsa kafin ya samu wani abu, kuma sai Allah ya bashi. Jigo kuma shine abin da ake dogara da shi. Abin da ake dogara da shi. Girgije kuma wani abu ne da saukar da madadi. Kawai idan a ce ka girgije ya zo, wato da an magana girgije kuwa zai samu rufi kenan. Girgijen jamalar jajircewa. To ita kuma jamala wato wani abu ne wanda yake iya bayar da kamala. Ko? Wato jamala shine ka yi abu cikin jin daɗinka, yanayinka bai canza ba dai. Ko? To ka jajirce din amma kuma cikin jamala. Wato gashi ƙoƙari kake tukuru amma ba tare da ka yi gumi ba, ba tare da ka gaji ba, ba tare da ka wahala ba. Me ya haifar haka? Wato saboda girgije ya lallabe ka. To ya na girgijen yake shine jigonsa, shi ma girgijen ya dogara da wani ne. To girgije da ka dogara da manzon Allah ne, shine jigon girgijen jamalar jajircewa. Majagabu wanda duk abin da zan Annabi ya gaba. Shine maganar ka.
In aka ce bas.
Bas. To shi ba tambaya kake kuka so?
Tambaya nake yi. In aka ce Ma'aiki kenan.
Ma'aiki kenan. Ai shi akwai fasara ciki ko?
An fassara.
Wato bismillahi zuwa jinnati wan nas.
amma da
Idan na ce Malam Nafi'u Aramani rubuta Qur'ani, dole bismillahi zai fara. Kaga ya fara ba ya dora. Idan ma Nafi ya gama rubuta Qur'ani duka, a ƙarshe minal jinnati wan nas zai rubuta. Ko? Kaga ya ɗauki ba ya fara da ita, ya ƙare da sinun. Wato ya fara da ba'un ya ƙare da sinun. Wato ya fara da ba guji ake kira ko ba, an kuma ya ƙare da sin. To in ka ɗauki ba da sin ka haɗa, shi ne zai baka bas. To a ce bas abu da ya haɗa komai da komai. Balarabi yana magana ce bas, wato an yi sauka guda, Qur'ani ya cika. To ai babu cika sai manzon Allah. A ce aka ce bas, ai aiki kenan karama kallawa. Wato bismillahi zuwa jannatu wan nas. Me yasa? Khuluquhul Qur'an mutakhalliqan bi akhlaqir Rahman idh kana khuluquhu alquran, idi sai da Aisha kenan.
Sallallahu alaihi
Gaba ɗayan alqur'ani wato kamar kace an manual ne na sayyidina Rasulullahi. In kana son ka san Annabi, to Qur'ani gaba ɗaya ko.
Na'am. To malam, irin wannan ilimin da kake fitarwa, ka ce manazarta da malamai suna son kasidar bambanci.
Haka.
Ya aka ka rubuta wannan kasidar ta bambanci?
Wallahi ban sani ba.
A cikin ta a wajen ƙarshe ƙarshe kana maganar cewa daga cikin abin da yake, ba riƙe baitin ba, amma kana cewa daga cikin abin da yake nuna girman Ubangiji bayan duk wannan buwaya ta ma'aiki a ce bawansa ne, to wannan
Zai Abun ai to ai Allah ne tsoro ke bani. Ka gane? Duk yadda Annabi yake a ce wai ka gane? Sai ka ce wa fa akwai wanda ya shi. Ka gama yi ma gingirin a gaba, zuciyarka ta yi nauyin nan, hankalinka ya tashi, kwakwalwarka ta rikice, ruhi kai sassarke. Annabi ya ma gingirin a gaba inda za ka wuce. Kuma sai a ce ma ai bawan Allah ne. La ilaha illallah. To shi Allah ya yake.
Haka yake.
Ka gane?
Rubuta wannan
Amma ita kasidar shekara 2012, lokacin da mami da zan da Kano da zama, an yi gaba da yan uwa sun yi gaba da kaya da ba ni kaɗai ne a cikin mota. Da waya haka ne kasidar.
Baiti ina tafiya ina baiti, in na sai in kashe, in baiti gida sai in kunna, sai na yi ta. Aka ne to a haka aka yi kasidar. Da na zo gida sai na kunna, sai na rubuta ta. Eh, daga Kano, daga Mina kai zuwa Kaduna aka yi kasidar ai.
To malam, abin da zan rufe da shi suna da alaka da ɓangaren mata, kace ba a taɓa su ba.
To.
Musamman a kasidin kana ba su yanci sosai. Mun duba abin da ya shafi harkokin kasidin da'ira. To amma sai in kwikwiye su gaba ɗaya a cikin Shugabar Kowa Ce. A ɗan yi min wani bayani akan kasidar Baƙuraishiya.
Aha. Amma Shugabar Kowa kasida ce mai zaman kanta.
To a haɗa da biyu.
Yawwa, Baƙuraishiya ma me kake so ka ce?
Menene da hankalinka duk ka rubuta su?
Soyayya.
To wani saƙonni kake so ka yi a ciki?
Wato shi Yawwa, ni kullum ina so mutane su gane cewa fa akwai wata gamammiyar ƙauna da mutuntawa da wata daraja ƙololuwa da Allah subhanahu ta'ala ya bawa 'yar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ya ishe ta buwaya kurum a ce mata Fadima bintu Muhammad Rasul.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ishe ta buwaya a ce bid'atar rasul, tsokar jikin annabi. Ya ishe ta buwaya a ce ruhul ladhi baina jambaihi, ran da ke tsakanin haƙurƙuran annabi guda biyu. Shi ya faɗi da harshensa. Wani irin girma ne da wannan baiwar Allah ne ko?
Na'am.
So babu wata halitta a doron ƙasa in ka ɗauke sayyidina Rasulullahi wanda kwatankwacin girmanta ya kai muƙamin Sayyida Fadimatu Zahra. To amma sai zama to fage ne wanda shi ma an yi sako-sako da shi, wanda in kaga ana girmama wannan fagen ko ana yabansa ana naci, wata firka ce daga cikin firak na addinin musulunci. Ina fata an gane.
Na'am.
So duk da alhamdulillah na fito daga cikin firkan da ake ganin girmanta, amma kuma sai zama da cewa wato na cikin tasawuf, amma kuma ana tsoron faɗi a zahiri. Ni kuma a gurina sai in ga to abin da ka yadda na yadda, me amfanin ɓoye shi? Kuma in na ɓoyewa, na ɓoyewa wa na ɓoyewa? Abinda ka san haka ne, na san haka ne, sun san haka ne, mun san haka ne, ka yadda na yadda, haka Allah ya yi abin, babu yadda za ka yi. Kuma ɓoye ƙaunar sumani a gurina ta'addanci ne a karamakallahu, tunda Allah ta'ala ya gaya annabi ya faɗa wa dukkan wanda ya yadda shine ubangijinsa: qul la as'alukum alaihi ajran illa al mawaddata fil qurba. Bana neman komai a gurinku, gaya musu baka buƙatar komai daga gurin kowa sai soyayyar makusanta. To soyayya makusanta, hadisi ya tabbatar cewa Fadima da mijinta da 'ya'yanta su ne Allah yake magana alqurba ana makusanta manzon Allah. To in dai ba za ka ɓoye ƙaunar annabi ba, ba za ka ɓoye ƙaunar makusantan manzon Allah ba. Wannan ka'ida ce da Allah ta'ala ya baka.
Shi yasa ake ta wannan kasidin kenan.
Dole a Shine dalilin za ka ga cewa kullum dai da kamar ita Baƙuraishiya tsantsa na ina tafiya ne a hanya a ƙasa, na fito daga masallaci zan je gida, na tunanin tafakkuri a cikinta. So sai na koma tafakkurin ya bani irin nasabarta, danginta, Quraish ɗin nan daga su ta fito, amma a cikin Quraish ɗin ta fito daga jikin wanda Allah ya zaɓa, kamar yadda annabi ke cewa ko wastafani wastafa menene min Quraish Banu Hashim, wastafani min Bani Hashim. Allah ya zaɓa Quraishawa, Banu Hashim daga cikin Quraishawa, a cikin Quraishawa kuma sai ya zaɓe ni. To a cikin manzan Allah kuma sai Allah ya zaɓa sai ya da Fadima kenan, tunda duk zuriyarsa babu irinta, sai ya zaɓe ta.
Haka yake.
Da haka sai na ce kai, wato ina so da a amshin in ce ka gane faɗi sunan shugaba. Yanzu misali akwai sunan da ake gaya mana Muhammadawa ko? To kana so ka san Muhammad ya tsantsa, ita ce sai da Fadima. To amma ban san sunan annabi arha haka, sai na tsallake ko Banu ba Hashim ya ɗin, a ce Banu Hashim din shi ma wato annabi sallallahu alaihi sallama. Sai na ɗauko ta daga sama, na ce to mai magana Quraish ɗin gaba ɗayanta. In kana neman tsantsar ba Quraisha wadda za ta rufe sama ta rufe ƙasa, zama ko ina, ita ce. Ita ce sai da Fadima, ita kaɗai ce kai tsaye ta fito daga cikin Muhammadu Quraishi. Ko ita kai ɗaya ce kai tsaye aka raba kallahu, daga nan kuma an rufe duk wani ba Quraishi na gaske sai da fito da cikin ta kenan. Shi sa ce tsantsa nake yi wa tambari fitilar gidan da ake wa kowa arziki. Wato ita ce tauraruwar gidan manzon Allah. Annabi da su yayan ai ban ita, amma ina suke, ina tarihin su, ina ƴaƴan su, ina jikokin su? Duk Allah sai ya rufe, sai ya banna ta kaɗai. Mai yasa haka yi ga dama.
Haka yake.
To mala, a ƙarshe abinda za a rufe mun da shi wata kasida ce da kai ta kwana-kwanan nan.
Yawwa, an zo ƙarshe, alhamdulillah.
Ana cewa Allahumma salli ala Fatimatu Zahra.
Sayyida Fatimatu Zahra.
Sayyida Fatimatu Zahra. A ciki farko farko kuma ana la qadara wala miqdara la ilma la waye waye. Shi zan so a ɗan yau masu sauri ƙarin fashin baki akai.
To, ina ga ya ce la ilma wala mala. Wannan ina mai da raddi ne ga masu sako-sako da jarabinta. So da kullum za ga muna yabanta din, kuma sai ka samu cewa malami ne zai kira ka ya ce a wannan abin, misali zan baka. Wani ya ce ku daina ce mata ma'asuma. Sai na tambaye shi me kalmar masu take nufi, ce wanda Allah ya katange ba ya saba masa. Sai na ce ita tana saba Allah ne? Sai ya ce kuma ya za ta sabo? Na ce to ai shikenan. Kuma wani malami shi ma, duk ba zan faɗa masu sunan su ba dan na kana dariya. Shi ma har gidansa ya kira ni, shi kuma ya ce min, na ce zan zo, na je, ya ce min ya za ku dinga cewa sai da Zahra ma'asuma? Sai na ce da Allah me kalmar ƙuduwa? Sai ce jagora. Na ce to ita ɗin ƙuduwa ce? Ya ce sosai kuwa. Na ce me kalmar uswa? Sai ya ce abin koyi. Na ce to za a iya koyi ta? Ya ce a yi gaba ɗaya ma mata su koyi da sai da Fadima ne. Sai na ce to me ya za a yi, me kalmar isma? Sai ya ce wanda ya katange baya kuskure, Allah ya katange shi baya kuskure. Sai na ce to zai yi annabi ce a yi koyi da wacce take kuskure? Sai ya ce a ba zai yi ba, tashi ka tafi. Na ce to assalamu alaikum. Gane? Amma ba sai da ya kare mu magana wata rana kuma. Wai na ce mai rabon gafara ko babu kalmar shahada. In ya ga wannan abin zai ji Allah ya saka mashi alheri. Malami ne mai tsoron Allah kuma. Amma istigrak ɗinsa ne akwai iyaka a cikin ta. Ka gane? Tunda da an gaya mishi kuma sai ka ga da yake mutumin kirki, sai ka ga kuma yawa ya fahimci jahilcin namu, yana kan layin ilimi. Wannan shi ne abin da yake akwai akar makalla. To irin wa'annan akwai na Allah wa'anda dan Allah suke yin abin haka suka fahimta, akwai kuma wa'anda shakkenci ne, ko kamar wanda an ce mashi sai da Fadima ba ta al'ada, ya ce iji uban ma. Kaga wannan iskanci ne kai tsaye, kuma jama'a suna jinsa, kuma an ƙyale shi saboda babba ne kawai. Amma mu a gurinmu duk girman ka baka kai farcen su bayan kake wallahi, duk kadarin ka wallahi tallahi baka kai silin gashi kuma ai masa yawa, ai ba kai silin zaren mayafinta ba wallahi. Kai ba ita ba, wanda dan da ta haifa ni ƙarshe a gurin wallahi ba kai silin abin da hancin takalmin sa bi ka daraja a gurin yar manzo Allah ake magana fa. Kuma sai ga mutum ya kama wani bagidajen ko bagidajiyar hujja wanda ita yi dogara, bagidajiyar hujja wanda ita yi dogara. Ka gani kamar shi wannan da ya ce a wai ai tunda an ce ba ta al'ada, waya za ita haihu? A gane? Maryam ma kaji hujja, wai ya da ta fita amma ta haihu kuma tana al'ada. Wai hujjar da ya ka kenan. Sai da ce ikon Allah, to ai a haihu ba a al'ada shi ya fi kusa da hankali fiye da a haihu ba miji. Ka gane? Amma tunaninsa sai ya toshe, kuma sai ya ce wannan ta haihu an ce ba ta al'ada amma tana da miji, ita kuma wannan ta da al'ada amma ba ta da miji, kuma ba namijin da ya kusanci ta kuma ta haihu. A ce ba to an taɓa haihuwa ba miji? Kaga da kansa ya rubuta hujjarsa. In dai consequences kake nema, dalili da ya resulting wannan haihuwan ne sai da jinin al'ada, to ai mafi sauƙi kenan fiye da a ce dole sai da namiji zaki haihuwa. Mace ta kanta ba zai yiwu ba. To irin wannan ne su kuwa suka har suka abu ce to ai ba ruwanmu da ilimin ka, la ilma din la mala, da dukiyarka da ilimin ka la duk ba su amfani sai in kana da illa, sai ka zo da Allah kaunata, saboda waccan ayat ta kullu sallakum alaihi ajran. Ka gane? La haula wala quwwata, ba ka wannan kita ba su ne makai, ba wani wayo, ba ka da hikimar da zaka je wa Allah da ita, illa sai fa ka zo da sai da faɗi batu zahra, sai ka zo da ita. La qadara wala miqdara, ba ka da wani girma, ba ka da mutunci a gurin Allah illa sai ka zo da ita. Ko la jaha wala saha, kakkai tunanin kana ta alfarma ko ƙarfin jiki na lafiya da zaka zo Allah da shi ka ce ina da ƙarfin zan wuce, ko ina da alfarma, wane da wane zai tsaya mun, ba ka ƙauna sai da Fadima, wallahi Allah ba zai kama, ba zai kula ka ba. To wannan shine abin da muke nufi a farko, illa ya Fadima ta Zahra. Allahumma salli ala sayyida Fatima Zahra.
Ta ƙarshe malam, wani sako ke da shi?
Zaka ji ƙarshen.
Ai an rufe da abin da ba su ganewa su kasa fassara wannan wasu. Kaga ai mun ba mu ce maka ita Allah ba ce. Wani ce dan me ai tun da aka ce la hawla wala quwwata, to za a iya sata a cikin la ilaha illallah. Nace to ai ka bani sabon karatu, amma fa ba a zo gurin ba, an zo za mu faɗi. In dai mun gano ta a cikin la ilaha illallah, wallahi sai mun faɗi, in dai mun gano ta. Ka gane? Amma iktibasi ne wannan, ba wani abu akai ba. Da ya karanta ƙarshen, in rabo ya taho daga Allah, ma'adani baya rage taska. Rabo ya taho daga Allah, ai Allah muke gani a cikin su, girman Allah. Kai mutum yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, lallai ubangijin ba wannan ya isa bi shi, ya isa abota mishi. Shine wani baiti yake da an ta zo ba sai ka faɗi akwai Allah ba. La sharika lahu, babu wanda bai gane ba. Duk da dai hangen dala ba shiga ita ba Allah bace, ba shiga birnin ba, amma su zatin su me yake tuna ma shine girman Allah. Shi ne abin da ake to in rabo ya taho daga Allah, ma'adani baya rage taska. Su haske aka ba su ajiya na Allah ya ajiye a cikin su, bai nufin wai su ne tunda hasken ya zo yanzu ya zama namu ko mun lanko mai girman Allah. A'a, girman Allah, Allah babuwayi ne, mutane ba san Allah bane. Kai shi fa buwayarsa ta wuce tunanin halitta gaba ɗaya. Haka Allah yake. Ko buwayarsa ta wuce, amma in yace ka san girma na ta jikin dabba kaza, wallahi dole ka sani komai. To balle zababbun Allah, wakilansa a doron ƙasa, waɗanda aka ji shi ta harshensu. Haba malam, to wannan dai shine menene.
Allah ya ƙara kusanci. Shine sakonka na ƙarshe ga sha'irai da kuma mutane gabaki ɗaya.
Gaba dawa?
Sha'irai yan uwanka da kuma Muhammadawa gaba ɗaya, wani sako kake da shi?
Yawwa, to sha'irai waɗanda suke rubuta kasida shine kullum ina faɗa su kusanci malamai. Ba dole bane ka zama malami, amma wajibi abin da zaka faɗa ya zama ilimi. Sannan mu yi soyayya karo ta gaskiya, wato mu ta tattauna akan yadda za mu sa a so annabi da waƙoƙinmu. Kada mu damu da yaya za a yi a san waƙanmu, ko yaya za a yi fito ni a san ni, ko yaya za a yi na faɗi abin da wani na bai faɗa ba. Ka tattauna da zuciyarka akan ya zan isa a so annabi. Lalle in a wannan ɓangaren shine waridi baya yanke alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam. Kada mu damu da daɗin murya, inda daɗin murya ne ba za mu yi ba annabi ba. Ba mu da daɗin murya, amma mun san muna da soyayya gwargwado. Shi sa Allah ta'ala sai kaga har wani ya kunna abin da kake saurara, sai ka dinga cewa to me yake ji, ka gane? To soyayya ce kurum. To da Allah mu damu da abin da za mu faɗa annabi sallallahu alaihi wasallam cikin soyayya. Mutanen gari kuma lalle mu so annabi da kyau dan Allah. Mu gane cewa ina maganar waɗanda suka damu da annabin ne ma. Yawwa, ba wai waɗanda suke fuskanci duniya ba. Mu gane duk abin da muka tafi neman sa, ko menene, ko menene, zai iya zame mana tawaya a cikin imaninmu, zai iya ba mu matsala a lahira, amma banda soyayyar annabi. So mu so annabi fiye da yadda muke son kuɗi da gidanmu na zama, mu so annabi fiye da muke son 'ya'ya da matanmu na aure, mu so annabi kai fiye da yadda muke son iyaye da kawunanmu, mu so annabi fiye da muke son unguwanni da gidajen zamanmu. Wannan shine ka'idar da Allah ya ajiye. Duk fitattun da muka ga suna baibaye ƙasa ko doron ƙasa a yanzu shine san wani abu sama da manzan Allah, ko da mun yadda ko ba mu yadda ba. Wannan mu za mu yi kanmu hisabi, mu ga awa nawa muke da shi a rana, kuma awa nawa muka yi hidimar manzan Allah a cikin ta, ko yaya muke fifita bukukuwan auren mu, ya muke fifita bukukuwan maulidin manzan Allah. Duk wani abu ne wanda za mu gane. Makarantun da yayan mu suke zuwa, ko yaya kake kaffa kaffa ko kake haba haba da makarantun da ba na Allah ba, kuma ya kake haba haba da makarantun da suke na Allah wanda ake zarda annaba a cikin su. Sai kai wa kanka hisabi kurma. Assalamu alaikum barakatullah.
Malam, mun godiya da saka da alheri.